Assalamu alaikum. Don Allah ku yi haƙuri. Ba zan iya zuwa kasuwa yanzu ba, amma dai idan na gama da uzurin da yake kaina insha Allah zan taho. Eh, ina cikin ɗan wani uzuri ne. Ba matsala. Zan shigo. Ba matsala, shi kenan, sai mun yi magana. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ta gida. Malam Dadi. Kai dai wato ba na ganin ka sai taka ta ciwo ka ko? Ba haka ba ne, ya Ali. Raina ne ya gama ɓaci. To abin da ya sa ka ga na yi sauri na zo gurinka, saboda ina gudun kada na yi amfani da abin da zuciyata take gaya min rai ya ɓaci. Ka a ga dududu ba a daɗe da yin aure na ba. Na fara kai ƙara gida ko kuma in aiwatar da wani hukunci kai ma ka ce ban yi shawara da kai ba. Shi sa kawai ka ga kawai na ce gwara in zo in same ka. Saboda raina ya gama dugun zama. Raina a ɓace yake, duk wanda ya zungure ni na ringa amai ba za a ji daɗin abin da za a ji daga gare ni ba. Raina ya gama ɓaci ne. Na dawo nesa-nesa da ke kamar yadda na fuskanci cewar haka zuciyarki take so. Amma abin mamaki, Samira, wai me haka? Me hakan yake nufi? Ina matsayin mijinki in riƙa zuwa kusa da ke kina guduna. Kar ki manta fa ina gurin nema na, na ɗauko ƙafa na dawo gidana gurin matata. Kuma kawai in zo gurinki tun a ciki kike guduna. Da na matso ki matsa sai ka ce wani wanda yake warin jaɓa. Me hakan yake nufi dan Allah da Annabi?
Don Allah ka ƙyale ni, bana son magana.
Samira, dududu watan mano da ya aure da ke. Har yanzu a ce na fara miki wani laifi gagarumi da zaki dinga min haka. Wannan al'amarin da ban mamaki. Har wani laifi na aikata miki da zaki dinga min haka? Ko kuma wani abu kika ji game da ni wanda a baya biki san da shi ba? Ya kamata a ce a ƙarancin wannan lokacin har haka ta fara shiga tsakanina da ni da ke. Ki dinga baje wasu irin halayen ki wanda ban san su ba. Daga yin aure dududu kwana nawa tsakani da Allah. Ki gaya min idan wani abu ne miki.
Ba abin da ka yi min. Kawai dai bana son magana ne.
To amma me zai sa ki dinga guduna? Ina matsuwa kusa da ke kina tafiya. Me hakan yake nufi dan Allah da Annabi? Ki waye min da kai. Na kasa ganewa. Me na yi?
Ni ka gane? In ma so samu ne, don girman Allah ka daina takura min, dan kana yawan matsa min da yawa. Kai nesa nesa da ni don girman Allah.
Samira, kafin na taho da abinci zan ci, da na waya da ke ban ji alamun akwai wata matsala a cikin gidana ba. Wannan dalilin ya sanya na fasa cin abincin, na ce bari in dawo gida na zo na ci. Kuma na zo na ga wannan sabuwar ɗabi'ar a tare da ke, kina ta guje-guje na, wanda hakan ya sa min waswasi. Na kasa fahimtar me kike nufi da haka. Ya kafin na baro ofis ɗina in zo gida har a ce na fara ganin ki a wannan yanayin, kuma da ban ji muryarki a cikin irin wannan yanayin ba lokacin da nake waya da ke. Kuma da sanin ki na taho gidan nan. Kuma amma na zo na tarar da wannan matsalar. Kuma gashi na zo, abincin da kika ce da ni in zo gidan in ci, na zo na tarar ban gan shi ba. Baya nan, baya ɗaki. Na duba kicin ma ban ga alamun ma an ɗora girki a cikin gidan ba gabaki ɗaya.
Ban iya na girka abincin ba.
Za a zauna da ni, ke baki ci ba ni ban ci ba.
Don girman Allah ka ƙyale ni. Kai, kana ta takura min, na ce maka ba na son magana, ba na son magana. Yawan maganan nan yana takura ni.
Kai dai da kunya a ce a shekarunka mace ta azazzalo ka har ka zo nan gida kana gaya min wasu abubuwa, duk da dai shi aure ba a saninsa sai an yi shi, gaskiyar magana. To kaga illar jinkirin da kai, ni na jima da aure kai ba kai ba. To wasu abubuwan ba za ka iya sanin menene ba kai tsaye, ba za a iya gaya maka a ce da kai ga dalilin da ya sa hakan take faruwa ba. Ka koma ka same ta, ta tabbatar maka da abin da kai mata, in ya so sai ku gyaru. Kai ka san halin kayanka. Tunda ai amfanin fahimtar juna kenan kafin aure. Da yawan lokuta idan kai mutum laifi, da in ka tambaye shi ce maka yake ba komai. Wannan ba koman abin da take nufi da yawa. Akwai wani abun ai, ruwa ai baya tsami banza. Ka koma ka tuntuɓe ta, za ta gaya maka ko menene. Kai kana maganar ba fa tambayar ta ne fa ban yi ba fa. Na tambaye ta ta gaya min mene mata. Amma kawai yarinyar su wani haɗa rai take tana ta wani shan kunu, tana wani kunkumbura. Kai ba ga fa irin abubuwan fa da take min ba fa. Sai ka ce ita ce gaba da ni. Yarinya na girme ta ta dinga nema ta wulaƙanta ni. Tsakani fa da Allah. Ga magana ta abinci. Na zauna zan ci abinci na yarinyar nan na ce mata ga nan, ta ce da ni in to gida na zo na ci abincin. Na zo bata yi abincin ba kuma tana ta wani abu, tana ta wasu abubuwan ta makamantan waɗannan. Kuma ni ka san halina. Yunwa in na ji yunwa ni gaba ɗaya dama raina ɓaci yake balantana kuma. To a cici mala'ikun tauna. Yanzu ita ma bata ci abincin ba, ni ban ci abinci ba. To in bata yi girki ba, kai ba sai ka nemo ka bata ba. Ta yaya ga abinci a gidana lodi-lodi kuma zan fita in je in sayi abinci? To yanzu ai ba san dalili ba. Idan ba ta da lafiya ne ya sanya ba za ta iya girkin ba, kuma shi kenan sai a ce ba ta ci abinci ba? Saboda kawai ka kawo abinci ka ajiye a gida ba ta dafa ba sai ta zauna haka. Gwara kai ka kwana da yunwa da ka ɗauko 'yar mutane ka ajiye ta a gida ba ta ci abinci ba. Ni zan je in sayi abinci na ci, amma ita sai dai ta kwana da yunwa. Kafin ka aure ta, ai abinci kake saya. To yanzu kuma ka auro ta, an samu larura, sai ka tuna baya. Ɗauko abincinka da ka saba saya ka saya ka ci, kuma ita ma ka saya ka tafi mata da shi. Haba ai sai ma ya mun dariya a ce kamar ni kawai na kuma fita na je siyan abinci bayan kowa ya riga ya san na yi aure. Ka kai mata in ya so alabashi daga bisani idan kun sasanta. Tunda da can ai tana girkin ba ta yi ba. Sai ta zo sai ta ƙarasa ɗora maka. Shi ne magana kawai. In yanzu so inda aka yi daga baya kuma sai a ji menene sai a yi maganin matsala. Shikenan. Zan karɓi shawararka. Zan gwada yin haka. Da abin da ake ciki zan sake neman ka. Zan shigo.
Salam.
Samira.
Sannu da zuwa.
Yawwa Samira. Ya gidan?
Lafiya ƙalau.
Bayan na fita na je na ci abinci, to sai na yi tunanin tun da ke ma na bar ki a gida ba ki ci abinci ba, wataƙila ko ba kya jin daɗi ne. Shi yasa kawai sai na ce to ke ma bari in taho miki da abincin sai ki samu ki ci.
Ba zan ci ba.
Saboda me?
Kawai dai bana jin cin abincin ne.
Samira, ba zan ji daɗin haka ba. Bayan da za a rayu babu cin abinci.
Abincin ne kawai ba na son ci. Kai ni da in ci wannan abincin ne gara ma na mutu.
Cin abinci. Ni na san illar zama ba a ci abinci ba. Kuma daga dukkan alamu a 'yan kwanakin nan wani abu ne ya faru tsakanina da ke wanda yake ta ɓoye-ɓoye. Ni dai tun kafin aurena da ke babu wani abu da na ɓoye miki dangane da halayena. Kuma na san kafin bikin kin ɗan bincike wasu abubuwa game da ni ke ma. In ma ke biki ba, na san iyaye sun yi bincike akan haka. Duk da ana cewa so yana hana ganin laifi, ke ba lallai ki ga laifina ba. To amma dai na san mahaifanki sai da suka yi bincike akan halina kafin a yarda a bani ke. To idan har kin amince da haka, me zai sa kuma daga bisani bayan mun yi aure don wani abu ya bayyana a gare ki wanda baki san da shi ba, kuma ki riƙa min haka? Kuma ni ban san wani irin al'amari ne mara kyau a game da ni da ya sa har kika yi min haka. Laifin mene? Wannan muskilancin da shan kunun da haɗarin da kike ta min, magana ta gaskiya fa na gaji, bana so. Ni bana son haka. Ni mutum ne da na saba kullum ina cikin walwala da nishaɗi da tare da mutane. To amma kawai in zo ki riƙa min haka, har me na yi? In zauna ki gudu, ki ta haɗe min rai kina ta shan kunu, kina ta babbasarwa. Ai ba daɗi irin wannan. Yanzu dai ko mene miki, ga abinci nan ki ci, saboda yana daga cikin haƙoƙin da Allah subhanahu wataala ya ɗora mu akan ki. Wajibi ne in kula da abincinki da abin da zaki sha da lafiyarki da tufafi da mutunci da sauran abubuwan da suka dace. Ba zan bar ki ki zauna babu abinci ba. In ya so duk abin da za a yi a gaba a yi, don kar ki cutu. Ga abinci nan in biki dafa ba na siyo na kawo.
Kaga, ni fa ban ce ka mun wani abu ba. Ba abin da ka yi mun. Kawai dai abincin ne ba na son ci, ba na jin yunwa. Ce maka nema ina jin yunwa ka kawo min abinci? Yaushe na ce ka kawo min abinci? Haba dan Allah.
Ko yaya dan Allah?
Kaga ka dame ni. Ka buɗe kai ka ci, ka gani da.
Assalamu alaikum. Ina jin ka. Assalamu alaikum. Eh. Yawwa, ya Ali. Dan Allah ka tsaya ka ji abin da nake so ka fahimce ni da shi. Ka ga dai kai na kawo kukana kuma ka bani shawara abin da zan yi. To ba zai yiwu ba, ni ba zan jure irin wannan rainin da ƙasƙancin ba. Dadi, ni abin da nake so ka fahimta shine ba fa da zarar an sha magani ake warkewa ba. Ya kamata ka ɗan ba da lokaci, ka jira sakamako, ka ga kuma al'amarin yadda zai kasance. Amma daga zarar ka zo ka faɗi uzuri, an gaya maka yadda za ka yi, kuma daga yi shikenan kuma sai sakamako ya fito a daidai lokacin, ko jarrabawa ka je kai a aji a lokacin da kai ake ba da sakamako, ai ka jira dai ko ba haka ba. Kai baka da haƙuri, kana da gaggawa cikin al'amuranka. Ba magana ce fa ta ba zan yi haƙuri ba. To ta ya zan dinga bin yarinyar da na girme ta ta dinga nema ta dinga mun wulaƙanci kala-kala? Tsakani fa da Allah. Ni fa wani abu nake zargi daban. Tunda lafiya lau aka yi auren nan ban taɓa jin cewa akwai wata matsala tsakanina da ni da ita ba. Ya kama na ajiye abinci a gidana ta ƙi ta dafa. Na siyo na kawo mata ta ƙi. Duk fa kuma ba ma matsala ce ta abinci ba, shine matsalar ta ta farko.
Ya za ka dinga matsawa kusa da mutum yana wani gudun ka, yana ta wani zizzile, yana ta wani zame-zame? Me take nufi da haka? Ni ba dodo ba, ni ba mai warin ƙashi ba ko wani abu makamancin wannan. Ya haka? In dai za mu ci gaba da tafiya da ita a haka, ina matsayin mijinta tana min wannan abubuwan, a kaga lamari ya lalace kenan. Wannan fa ni da ita kenan. Idan kuma taimaka a gaban wani fa.
Salamu alaikum. A'a.
Wa alaikum assalam.
Ki ce na yi sa'a. Da fita zaki ne?
Wallahi ke dai fita zan yi, kuma fitan nan da zan yi ban san ma inda zan tafi ba.
Baki san inda zaki ba kuma zaki fita?
Wallahi ƙawata, kin gani nan ba na jin daɗin zaman cikin gidan nan. Na rasa abin da yake min daɗi. Wataƙila in na fita zan ji kasarari, amma kin gani nan ina cikin gidan nan in kwanta in tashi in tsuguna na rasa abin da yake min daɗi.
Kin ga mu zauna, maganar ba ta tsayawa ba ce.
Zauna kin ji. Ya gida?
Lafiya lau.
Ƙawata, kin gani nan? Wallahi cikin gidan nan kamar na yi ihu. Kin gani nan? Mijina Allah bana son ma ya zo kusa. Ƙawata, kin ga mijina ma yana wurin aiki. Ni dai masa waya na ce mashi ya taho cikin gidan nan saboda ina son ganin shi. Wallahi yana tahowa yanda kika san dodo na gani. Yana mun magana kamar na yi ihu. Ya matso kusa da ni ke bana so. Na rasa abin da yake min daɗi.
Wannan bayanin naka fa bai nuna cewa shawara kake nema ba. Kawai kana gaya min ne abin da ke cikin zuciyarka, wataƙila akwai abin da ka yanke hukunci za ka yi. A matsayina na ɗan uwanka ba shawara kake so na baka ba. Tunda na baka ta farko, duka-duka awa nawa da baka shawarar ta farkon kuma ka sake dawo min ka ce kuma in sake baka wata bayan ko ba ga yadda al'amarin nan za su kasance ba. To ka jira mana. Shikenan. Na ga alamun kai ma baka fahimce ni ba. Kaga, Daddy, ina da aikin da zan yi. Yarinyar nan ba ni na saka ka aure ta ba. Kai ka ji ka gani, ka ce kana so ka aura. Yawwa, saboda haka ka yi tunani na abin da ya fi dacewa, kai ka san irin wahalar da ka sha gurin neman aurenta da kuma tabbatuwarsa. Saboda haka ka gyara gidanka da kanka. Babu wanda zai shigo maka cikin hurumin gidanka ya baka gudunmawa ya gyara mu'amalarka da iyalinka da ya wuce kai kanka. A shekarunka bai kamata a ce labarinka yana fita wani guri ba. Kai ya dace ka ba kanka gudunmawa. Saboda haka ka yi tunani na abin da ya dace. Ni dai zan bi ka da addu'a. Allah ya zaɓa abin da ya fi alkhairi. Ni fita zan yi. Ba damuwa. Shikenan, ka je ka uzurinka. Ni ma zan yi abin da ya fi dacewa. Allah ya kiyaye. Allah ya kyauta maka.
Assalamu alaikum. To. Guduna kake yi kai ma? To.
Kinga, Samira.
Na'am.
Magana ta gaskiya. Ba zan ci gaba da jure wannan abin da kike zo min da shi ba. Bayan na fita, na yi shawara. Bayan an bani shawara da na ji kamar na haƙura. Kuma daga baya sai na auna na ga abin nan fa yanzu aka soma shi. Kuma a iya yau dambarwa nawa muka yi da ke. Na ce wannan ki ce wannan na yi wannan, to gwara tun kafin tafiyar mu ta yi nisa. Mu nemo wa juna mafita.
Ba ni shekaru gare ki da yawa ba, kuma kina da dama mai yawa a rayuwa. Idan ni ne ban miki ba, to tunda yanayin ya juya daga yin aure har kin juya baya kin daina sona, to ni ba zan sa ki ki so ni dan dole ba. Gwara a yi wa tufkar hanci a wuce gurin a magance matsalar. Kada daga bisani a zo a ce ga zance ga magana. Don haka duk inda aka je na yarda ki ce ma laifina ne. Wannan dalilin ya sanya kawai ga wannan.
Mai gida na saki na kai?
Ni ina ganin ita ce hanya mafi sauƙi. Zai fi min kwanciyar hankali. Alabashi ko ina kika je misali aka ce ai daga yin aurenki ga sha kin fito, to ki ma ce laifina ne. Amma ni zaman lafiya na yafi. Ni ba zan iya rayuwa da wata mace da ba ta so na ba gaskiya. Ni duk macen da take da tunanin wani a cikin zuciyarta ko da ɗigon ƙwayar zarra ne ba zan iya rayuwa tare da ita ba. Babu mamaki tsari na ne bai miki ba, bayan zuwan ki gidan kika ji can ba ki ci gaba da rayuwa tare da ni ba. To wannan ita ce maslahata da ni da ke gaskiya. Ni ina ganin ya fi sauƙi kawai ki ma iyayenki bayani tunda ni kin ki gaya min abin da yake faruwa, ya fi sauƙi gaskiya.
Ka yi haƙuri. Ba laifina ba ne, ni ma ba na jin daɗin abin da yake faruwa. Ka yi haƙuri da duk abin da ya faru, ni ma halin da na tsinci kaina ne a ciki. Na kasa haƙura da hakan. Wato bayan ka fita, ƙawata ta zo. Ƙawata kin ga mijina ma yana wurin aiki. Ni dai masa waya na ce mashi ya taho cikin gidan nan saboda ina son ganin shi. Wallahi yana tahowa yanda kika san dodo na gani. Yana mun magana kamar na ihu. Ya matso kusa da ni ke bana so. Na rasa abin da yake mun daɗi.
Anya ko ƙawata ba ciki ne da ke ba?
Ciki?
Ciki fa.
To me alaƙan abin da nake ji da ciki?
Da ni lokacin da na samu ciki. Haka muka yi ta samun matsala da shi. Ke ko turare ya saka sai in ji kwata-kwata ba na so. Kowane irin abinci. Ke ni ko ambata sunansa akai sai in ji gaba ɗaya na tsane shi ba na so. Komai gaba ɗaya ya min zafi, gaba ɗaya duniyar ma na jini na tsane ta ma gaba ɗaya. Haka muka yi ta samun matsala da shi har ya rasu.
Amma dai da mamaki. A ce dududu auren nan wata nawa a ce wai da ciki.
To banda abinki, samun cikin ai ba haihuwa ba ne. Kin manta sai an yi wata ɗai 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 har wata 9 kafin a haihu.
To yanzu me ya mafita?
Gaskiya mafita dai ku je asibiti.
To yanzu yanda nake jin nan ga rana kuma ta ya zan yi in tafi asibiti, kuma kin ga ban faɗa masa fa zan je asibitin nan ba.
Kuma fa. To amma ina ganin bara na je ko kemis ne sai na samo miki, da akwai abin da ake gwadawa a gani ko da cikin ko babu. In ya so sai ki yi amfani da shi. In so ko zuwa gobe ne sai ku je asibiti.
To yanzu ƙawata an aka auna aka ga cikin ne shikenan zan daina jin yanda nake ji?
Ƙawata akwai ki da azarbaɓi, shi wannan ai lokaci ne zai daina, amma gaskiya sai cikin ki yayi ƙwari.
A a a. To.
Bara na je. Ina zuwa.
Sai kin dawo, na gode.
Subhanallah. Samira, to ya sakamakon gwajin ya kasance?
Ina da juna biyu.
Alhamdulillah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abinda na daɗe ina nema shekara nawa ina ta fama. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah da annabi ki haƙuri. Ban san haka abin yake ba, kin san sabon yankan rake ne ni. Ban san kan abin ba. An daɗe ba ana ƙasa ba auren nan ba. Sai yanzu ban san duk irin waɗannan abubuwan ba. Shi yasa ni da na ga waɗannan 'yan canje-canjen na zaton ko kawai bayan mun yi auren ne ke kuma kika canja ra'ayi kika daina so na ko wani abu makamancin haka. To Allah ki haƙuri. Subhanallah. Allah ya inganta mana.
To yanzu saki nawa ka yi min?
A wannan baki da matsala. Ai shi ka'ida ta saki ko da ka ƙudirce a zuciyarka idan baka ambata wa wanda kake tunanin za ka saki din ba, ai bata saku ba. Kuma yanzu ko takardar da aka abun nan ai biki buɗa kin gani ba, Ɗaya aka yi miki, biyu aka yi miki, uku aka yi miki, saboda haka kin ga babu wannan lissafin kenan a ciki, don haka lafiya lau ake yi.
To bari in buɗe in karanta.
A'a, subhanallah, ya kina gaki kina ga ƙura. A yanzu da zarar kin buɗe kuma kin karanta abin da aka rubuta shikenan. Kin ja min matsalar igiya ta girgidi.
A wai na ga ko saki nawa kai mun.
Ai yanzu tunda biki karanta ba, ba magana saki a tare da ke kuma ban ambata ba. Abinda ma da na ƙudirce a zuciyar ai ban faɗa ba ko na faɗa miki. Ban faɗa ba. Saboda haka kina nan zama daram ba abin da ya saka min matata. Wannan ma ba zan yaga ta ba kar ma ki tsinci kalma guda ɗaya ki hasala ta da abin nan sa ta zan yi in balbala mata wuta in ƙone ta tukunna ta tashi daga aiki. A'a, Samira, ai muna nan tare zama daram in gaya miki. Zama daram a gidana baki da mushkila insha Allah. Ciki kuma Allah inganta. Tunda Allah ya sa an yi gwajin nan yanzu zan zabure ki ba sai na jira sai gobe ba za mu sake zuwa asibiti in je in gani in lokacin awo yayi a fara miki awo. Mu gani a fara ɗan abu nan nima in ji a cikin gidana insha Allah. Alhamdulillah ala zalika. To masu kallon mu, wannan yana daga cikin abin da ya sa muke yin wannan shiri na gidan aure domin a sake wayarwa da al'umma kai bisa abubuwan da suka shige musu duhu musamman a wannan gaɓa. Da yawan angwaye waɗanda suka yi aure irin a karon farko ana samun irin wannan mishkila ɗin. Za ka auri matarka kuna tsaka da soyayya to lokacin da ta samu ciki wata daidai da kayan sawa ka rataye su za ka yi a jikin igiya sai ta ji gaba ɗaya duniya ta yi mata zafi. A riƙa samun mishkila kala-kala iri-iri. Ka ga mace ta ɗaga maka hankali wata ka ga da kana saka turare tana yaba lokacin da ka zo zance ta riƙa cewa ai da ka fita ƙawaye na suna zuwa suka ce ai ka zo saboda ka ɗumame.
A'a, me za ki ke? Me ya faru? Zulaihat, me ya dawo da ke gida a mazauninki da babbar ƙawar amarya? Kuma rai a ɓace.
Ba dole raina ya ɓaci ba. Ki duba irin kuɗin da na kashe na haɗa kayana na kwalliyan jikina, sai in je in ga mai raba leman gidan bikin atamfanta ya fi nawa ƙyalli?
Ai dama na gaya miki, ki canza kantin da yake siyayya amma kin kici. Ku ne ciyawa ba ta ka da ku sai yayyage.
To yanzu ina zan dinga siyan kaya masu rahusa da inganci bisa amana?
Wannan sai ARA Daddy Textiles. Kun gani? A ARA Daddy Textiles nan ne za ku siya lesi da shadda, atamfa, abaya, jaka da takalmi, kuma ku haɗa kayan lefe aji-aji, kuma za ku iya tara lefenku a hankali ana rubutawa ranar ɗauka sai ku ji daɗi cikin aminci ba cuta ba cutarwa.
La, ai Ali Rabi'u Ali ne na san shi.
Ai ba kaɗai a fim dama ya tsaya ba. Dama tun can tsohon ɗan kasuwa ne, yanzu ma haka maganar da nake miki tinyar ɗan kasuwa ne, za ki iya garzayawa ki je wajensa. ARA Daddy Textile yana nan a shago mai namba 1 'yan hula daura da masallacin Ganduje a kantin Kwari da ke Kanon Dabo. Za ku iya zuwa kai tsaye ko kuwa ku sa oda na dukkanin abin da kuke buƙata. Ya zo har ɗakin ku da yardan Allah. Ku neme mu a nambobin waya kamar haka: 08096822711.
Ai ko yanzu zan garzaya in je in siya kaya a gurin shi. Na je ya fara maganar ustazancin na ya ce ya Zulaiha.